Ƙara biyu ka sha labari. Masu sauraron wannan tasha ta biyu ta FM a cikin shirin Ƙara Biyu, barkanku da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili a littafin nan Bagidajiya na biyu, wanda Hadiza Adamu Shitu Mrs. Nuhu na Marwa ta rubuta, kuma Ibrahim da Maryam da Nana Hawwa'u yayan Isa na kan kwana mai jama'a kwana singa suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi wannan littafi. Shirin da ya gabata mun bar iyalan Abba inda suke karyawa, har mama ta shigo dukkaninsu suka gaishe ta, sannan Abba ya bismillah, kowa kuma yayi yadda ake so. Suka soma cin abincin, bayan an kammala suka ci gaba da hirarsu domin ranar Asabar ce babu mai zuwa aiki. Karima ce ta soma ƙoshi, Khalil ce ke kuma ina zaki je? Yaya wanka nake son na je na yo. To ki shirya da wuri za mu je ɗauko Samira airport. To kawai tace ta shige. Anti tace kai ba sabon ba an yi aure ko ina sai an nuna. Khalil ya miƙa hannu ya ja kunnanta da ƙarfi tace wayyo Abba, ta faɗa cikin ƙara. Sakar mata kunne kar ka tsinke mata shi, inji mama. Abba ya ce bar shi ya hukunta ta, gobe ma sai ta sake yi. Ya saka mata kunne tana murzawa dan raɗaɗin da yake mata. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Tace Abba shine wai a dole mai aure, ya sake kai hannu zai buge bakinta. Ta goce. Abba ya ce kaga 'ya'yanta suna kallon ka kana cin zalunta, ashe har yanzu bata wuce cin zalunka ba. Abba sai a gaban wannan mijin nata zan matse bakinta ma sai yayi jini. Mama tace ai ko da ya nada maka duka ka zalunci matarsa a gabansa. Khalil ya dariya, mama wannan mijin nata mai kama da lawurje me zai ɗauka a jikina? Ummul Haira ta miƙe da sauri cikin fusata ta zuba masa rankwashi, ka sake cewa lawurje. Ta fita da gudu gaba ɗaya suka sa dariya. Anti Hanasu na cewa ai ni na san ba za ta barka ba, na ga dai ranar da za ku girma da wannan shashanci. Tunda Khalil ya faɗa Karime zuwan Samir, zuciyarta ta kasa nutsuwa, jikinta ya sanyi, ta zauna a bakin gado ta haɗa tagumi da hannuwanta biyu. Shin da wannan ido za ta dubi Samir, mutumin da ya nuna mata tsantsar soyayyarsa, mutumin da bai kyamace ta ba ya mayar da ita mutum, ya nuna mata tana da yanci kamar kowane ɗan adam. Haka kuma shine kaɗai zuciyar take so. Idan ta ce ba ta son Samir, ta yaudari kanta. Daidai da rana ɗaya bata taɓa fashin tunaninsa ba. To amma babu yadda za ta yi ta kare kanta a wurinsa, musamman yadda take amincewa ya sanar da Abba abin da ke tsakaninsu. Babu yadda za ta yi ta fitar da kanta a wurinsa, dole ne ya ɗauka ta yaudare shi, ta ci amanarsa. Wannan tunanin da ta ne ya haddasa zubowar ƙwalla daga idanunta. Ta miƙe tana goge hawayen, ta shiga banɗaki can ƙasan zuciyarta da tunanin yadda za ta yi ta gocewa zuwa ɗauko Samir ɗin, domin tana ganin yin hakan zai zamo tamkar cin fuska ne a gare shi. Lalle Samir ɗin zai tabbatar da zargin cin amanarsa da ta yi. Tana cikin wanka Anti Umma ta kwankwasa mata ƙofar, ta ce mata ya idan kin gama ki magana. To kawai ta ce. Bayan ta kammala ta ɗaura tawul a kirjinta wanda ya tsaya iya gwiwarta, sannan ta tsaya gaban madubi ta tsane kanta, ta kunna hand dryer ta baza gashinta tana busar da shi. Khalil yana sanye da wani yadi mara nauyi, ɗinkin rigar ya tsaya iya gwiwa, kansa ba hula sai gashinsa kaɗai da ya kwanta da ƙanshin turarensa da ya mamaye ko ina shine ya shigo. Suna zaune a falon mama ya sallama. Ummul Haira ta ce kaga angon bi ta zaizai, ka biyo ta ne? Eh na biyo ta, tana ina? Ya ba ta amsa. Yawa maza ka bi ta, tana ban ɗaki. Ya murɗa ƙofar ɗakin ya shiga, ya ƙwanƙwasa ƙofar ban ɗaki. Karima ta yi zaton Anti Ummul Haira ce, don haka ta ce shigo na gama. Khalil yana jin haka ya buɗe ya shiga. Har lokacin tana tsaye tana gyara gashinta. Ya tsaya kawai yana kallon ikon Allah, tunda yake bai taɓa ganin wata ƴar Afirka da gashi mai kyau da tsawo irin na Karima ba. Karima ta ce tun ɗazu fa na gama anti, na tsaya busar da gashi na ne. Duk ta shiru domin hango shi da ta yi a jikin madubi. Kunya ta kama ta sosai, ta kasa koda ƙwaƙwaran motsi. Khalil ya taka a hankali har inda take tsaya a bayanta, ya kama tsawon gashinta. Kina da gashi mai tsawo, me yasa ba za ki salon ba? Za ki ta wahalar da kanki. Gaba ɗaya Karime ta daskare a wurin saboda tsabar kunya.
Sai wani irin abu da ta ji yana yawo a jikinta. Khalil ya sauri ya juya kamar wanda ya tuna wani abu. Ya fita ya ja mata ƙofar. Karima ta dubi kanta, kunya sosai ta kama ta, har tana jin ba za ta iya sake haɗa ido da Khalil ba. Bayan ya fito daga ban ɗaki sai ya tsaya tsakiyar ɗakin. Ya rasa abin da ya hana shi tafiya. Ya ta tunanin surar Karime da ta tsaya a ransa. Tabbas idanuwansa ba su gaji da kallon Karime ba. Haka kuma ya dinga jin yana kwaɗayin ganin ainihin Karime fiye da ganin da ya mata a yanzu. Ya zauna a bakin gadonta, tabbas yarinyar tana da kyau, sai dai ba ta daga cikin tsarin irin matar da yake so ya aura. Karima koya take ba zai taɓa iya rayuwa da ita a matsayin mata aure ba, sai dai ido da ba a masa shamaki. Tabbas yana son karewa Karima kallo ko hankalinsa ma ya kwanta. Bata zaton samun sa a ɗakin ba, tunda ba ɗabi'arsa bace shigo musu ɗaki ya zauna. Don haka ta fito daga ban ɗakin, ganinsa ne ya sa ta tsayawa a bakin ƙofar ta kasa fitowa. Ya ɗaga ido ya ƙare mata kallo, ba haka ya so ba, domin wannan karan ta ƙara ɗora wani tawul ɗin a saman kafaɗarta. Oke, kunya ta ma kike ji? To bari na jira ki a falo, amma kar ki ɓata lokaci. Ya sa kai ya fita ta bayansa da kallon mamaki, tamkar ba Khalil ɗin da ta sani ba ne. Diye wani laushi ya ara. Ta shirya cikin atamfa wadda aka yi wa ɗinkin doguwar riga har ƙasa. Kalar atamfar ruwan kofi ce, kalar ya sake fito da hasken fatarta. Ɗinkin doguwar riga da ya kama daga sama ya haɗu sosai daga ƙasa, ya kuma buɗe tare da bayyanar da surar jikinta. Ta yi matuƙar yin kyau. Sannan maimakon ta fita sai ta koma kan gadonta ta kwanta. Anti Umma ce ta shigo ta ce, "Ke, my brother yana jiran ki fa, kin manta da shi ne?" Karima ta marere ce, "Anti Umma, kaina ne yake ciwo." "Oh sorry, bari ne masa magana," inji Anti Umma. Bata jima da fita ba sai ga ta ta dawo ta wuce ban ɗaki. Khalil ya zauna a bakin gadon da take a kwance. Umma ce tace, "Baki da lafiya." Idanuwanta na kan 'yan yatsun hannunta, domin har lokacin kunyarsa sosai take. "Wai da gaske kanki ne ke miki ciwo?" ya tambaya. "Tunda na tashi da ciwon kai na tashi, sai dai baya min tsanani sai yanzu." Ya miƙe tsaye, take ya ɗaure fuska. "Magani kawai zaki sha mu tafi. Kin san Samir baƙon mu ne, zai zo ne don taya mu murna aure, dole ne mu je taryarsa tare. Ya kamata ki daure." Ya fita ta bi shi da kallo cikin zuciyarsa sam baya ƙauna abin da zai hana shi tafiya tare da Karime, domin ya san yin hakan zai nuna Samir haɗin kansa tare da amincewa ya karɓi Karime a matsayin mata. Babu wata tantama yana son sanar da shi ya daina kinta. Ya shiga ɗakin mama ya tambaye ta magani, ta ɗauko ta bashi, sannan ya kira Sumayya ya bata. Yace ta kaiwa Karime, idan ta sha ta same shi a ƙasa yana jiran su. Babu yadda Karima za ta yi, dole ta ɗauki mayafinta bayan ta samu saƙonsa. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar ba ta da walwala. Saɓanin Sumayya da ke jin tamkar za ta tashi sama don murna da farin ciki. Ta yi kyau har ta gaji cikin wani farin Swiss lace wanda ya amshi jikinta. Ga ƙanshin turarenta duk inda ta gifta turaren ne yake tashi. Sumayya ta saurin faɗa baya ta zauna. Dole ce ta sa Karima zama a gaba. Khalil ya kalle ta ya ga yadda ta haɗe fuska. Shi kam tuni ya gano ba wai ciwon kai ne kaɗai ke damunta ba. Ya ɗan yi murmushi. "Ciwon kai?" ya faɗa a sarari, sannan ya dariya har da ɗan dukan sitiyar motar. Ta ɗago idonta ta bi shi da kallon me kake nufi. Wani abu ya tokare wuyanta ya hana ta magana. Ji take kamar zuciyarta za ta yi bindiga. Ya sake dubanta ta haɗe rai fiye da yadda ta yi ɗazun. Baya buƙatar fushinta a daidai wannan lokaci da yake shirin cimma wata manufa tasa. Duk da ya ji wani abu cikin ransa wanda ya sa zuciyarsa ya zafi, amma sai ya dake ya waiga ya ce, "Sumayya, kin ba ta maganin da na baki kuwa?" "Na ba ta yaya, kuma a gaban mama ta sha." Ya sake duban Karime, ko da akwai abin da yake damun ki bayan ciwon kan? Ta ɗora kanta jikin hannunta, "A'a, ba komai," haka tace cikin wani irin yanayi. "Ban yadda ba," ya faɗa, ya gangara gefen titi ya faki. "Na ga alama kamar fushi ma kike yi, ko ne miki laifi ne?" Ya rungume sitiyarin yana kallonta. "Ba komai yaya, ba kai mun laifi ba. Wai yaya, me muke yi ne a nan?" Sumayya ta tambaya, ganin yadda ya tsaya gefen hanya ba tare da wani dalili ba. Yace, "Sumayya, ina rarrashin my princess ne, ban san laifin da ne ba, duk ta wani haɗe mun fuska." Takaici ya kama Sumayya. "Amma yaya, shine za mu tsaya a nan? Ka sani fa yaya Samir yana can yana jira, yanzu jirgin su yayi minti 15 da sauka. Tunda ban yi laifi ba sai a sakan mun fuska idan ba so kike mu yi ni a nan wurin ba." Khalil ya manta da Sumayya ci gaba da rarrashi.
Ran Sumayya ɓaci sosai, hasali ma tana jin kamar motar ba sauri take ba yadda ta ɗokanta da ganin Samir, sai gashi yayan na ɓata mata lokaci akan wata abacan. Ta buɗe motar tana mita, ni bari na je na shiga tasi, ku shekara ana. Karima ma ta buɗe motar ta kamo hannun Sumayya tana bata haƙuri. Da kyar ta shawo kanta ta zauna. Ganin da gaske yake yasa ta zauna ta murmushi. Dan Allah mai ɗiya mu je, kaga ka ɓata Sumayya rai. Ya ware hannayensa, laifinki ne da kika hargitsa tunanina. To shikenan ka yi haƙuri mu je kawai. Ban yarda ba har sai kin min alƙawarin ba za ki sake haɗa fuska ba har mu dawo. Na yi maka alƙawari, ka fi ƙarfin wannan aure na. Sumayya da ke jin su ji ta yi kamar ta shaƙe ta dan baƙin ciki da takaici. Wai me dalilin da yasa yake biyo wannan bagidajiyar har take nema ta zaki? Ta ja tsaki ta ɗauke kanta tana kallon titi. Khalil ya ce, Karime, ban fa yadda da abin da kika faɗa ba. Har lokacin zuciyarta a ƙuntace take, amma babu dama ta yi masa shiru. Zai dame ta da tambaya ko ba komai ta ji daɗin kulawar da yake nuna mata. Don haka ta ce, menene baka yadda da shi ba cikin abin da na faɗa? Wai na fi ƙarfin komai a wurinki. Ina shakkan magana. Ni ko ban ga abin da zai sa kai shakku ba. Matsayin da kake da shi a wurina ya zarta abin da ka buƙata. Zan iya yarda da ke idan har na ga kina bin dukkan umarnina. Sautin waƙa ne ya hana Sumayya jin dukkan hirarsu. A hankali take bin waƙar, zuciyarta ta yi haske har suka isa filin jirgin. Yawancin mutanen da jirgin ya sauke ne a harabar wurin, wasu na tsaye, wasu na zaune, wasu kuma na fitowa. Sumayya ce ta so mu hango shi, ta ce yaya gashi can. Karima ta kai idanta inda Sumayya ke nunawa. Yana zaune sanye da dogon wando jeans baki da shirt green, ya ɗora bakar face cap a kansa, ya yi tagumi da hannayensa biyu. Karima da ke tsaye kirjinta ya dinga bugawa da sauri, take idanuwanta suka sauya launi tamkar za ta fashe da kuka. Ta hango Sumayya a bayansa, ta rufe masa ido da tafukan hannayenta. Wani irin abu ne ya rufe idanta har bata san lokacin da Khalil ya riƙe hannayenta ba. Da kyar take iya hangen gabanta har suka iso inda yake. Tune miƙe tsaye yana ɗago idonsa ya dubi Karima da Khalil. Duk yadda yake zaton ya yaki ce Karima a cikin ransa, wannan ganin da ya mata da Khalil ya huro wutar ƙaunarta. Take kishi ya rufe shi, ya dinga ji kamar ya shaƙe Khalil ɗin aure. Welcome, Khalil ɗin ya ce masa. Ya saki hannun Karima suka rungume juna. Samir ya ɗago idonsa suka haɗa ido da Karime. Hankalinta ya mugun tashi ganin yadda idanuwan Samir ɗin suka kaɗa zuwa launin bala'i. Sannan ya bi ta da kallon zargi. Sun saki juna, Samir ya ce, ina taya ka murna aure, sai dai fa kai mun wayo. Na so a ce na riga ka zama ango dan na kaɗa maka gangan goro. Idan baka kaɗa min ba ai ni na kaɗa maka. Ya kamata a ce kai ma ka yi aure fa. Samir ya dariya, lalle mutumin kai yanzu har ka samu bakin yi wa mutane faɗa. Khalil yana ƙoƙarin buɗe murfin motar ya ce, Allah da gaske nake, ya dace a ce ka fitar da mata. Samir ya buɗe baya shiga, dole ta sa Karima zama a gaba. Samir ya ce, ka gane ko? Ni kaina ina sha'awar soyayya daidai wannan lokacin, sai dai har yanzu ban ga yarinyar da nake so ba. Shiru suka yi dukkaninsu na waɗansu daƙiƙu, kowanne da irin abin da yake tunani cikin ransa, musamman Sumayya da ta ji kanta na juyawa. Khalil ya ce, ai ruwan ido kawai ke damunka, amma Abba zan gaya wa ya maganinka. Samir ya ce, insha Allah ni zan fitar da matar da ta min da kaina. Sumayya ta takure wuri ɗaya ta tagumi kamar kazar da aka tsamo daga ruwan zafi. Samir ya dube ta, ya dai kanwata yau ba magana? Ta ɗauke kanta kawai, ita ta san abin da ke cin zuciyarta. Ya sa hannu ya janyo haɓarta yana kallon ƙwayar idanunta. Ko bata faɗa ba ya hango ƙwallon da ta cika idanunta. My sister, ko bikin murnar ganina ba ne, na lura yau baki da walwala. Sumayya na mutuwar san Samir, ba za ta iya fushi da shi ba mai tsawo. Akwai abin da ya taɓa zuciyarta ne. Ta bashi amsa. Ƙwallon da ke shirin zubo mata ta ƙara sulalowa. Oh sorry, ni na taɓa ki ko? Ki gafarce ni. Ya so ma share mata hawaye. Ba na so, kar ki sake asara hawayenki. Sam ba su ji abin da ke faruwa a baya ba. Duk yadda Khalil ya so su yi hira hakan ya gagara. Tuni Karima ta gama rudewa da ganin halin da Samir yake ciki. Ƙoƙarinsa na nuna rashin damuwarsa bai hana hango tsananin tashin hankalin da yake ciki ba. Har suka iso gida kallon Samir yake yi, menene yasa ta kasa jurewa? Sumayya da ke gefensa na ta zuba masa shagwaba, ta yi gaba da sauri ta wuce ɗakin su, ta faɗa kan gadonta, hawaye sun kasa fita daga idonta, sai zuciyarta da ke suya.
Tabbas abin da ta gudana ya faru. Kallon da Samir yake mata kallo ne da ke nuna zargin ta a zahiri. Ba haka ta so ba. Ta so su fahimci juna ita da shi, ko kaɗan ba ta son ya zarge ta. Wannan ne ya dame ta, ta dinga juya akan gadonta da cewar zazzaɓi ne ke damunta. Tsawon wannan ranar ta kasa fita falo kamar yadda ta saba. Khalil ne yake ta zirga-zirga tsakanin ɗakinsa da falon, duk a ƙoƙarinsa na nuna damuwarsa a kanta. Washe gari tun da sassafe ta nufi kicin don ta masa hidimar kayan karyawa, ita da Anti Umma da Sumayya. Ƙarfe 8 suka kammala, sannan suka yi wanka suka shirya, domin ƙarfe 10 ne za a haɗu a makarantar islamiyyar su don yi mata sallama kamar yadda suke ga duk ɗalibar da aka yi wa aure ta bar makarantar. Sai dai sallamar Karime za ta haɗa har da bikin saukar su ta hadda wadda duk 'yan ajinsu suka yi. An yi shirin yin bikin saukar ne daidai lokacin da za a yi hutun azumi. Kasancewar za a yi Karima sallama, suka yi shawara haɗawa da bikin saukar tata ita kaɗai, domin sun yaba ƙwazonta. Ta jima tana fita gasar karatun Alƙur'ani, ta yi wa makarantar na hidima sosai. Gaba ɗaya harabar makarantar ta cika da jama'a. Shigowar manyan mutane cikin makarantar ya faranta ran malaman nasu. Karima sanye da riga atamfa sufa, ta ɗaura after dress, ta zagaye mayafin rigar a kai, tana tsaye tare da ƙawayenta. Khalil ya hango ta, ya dubi yawan jama'ar da ke wurin, waɗanda manyan mutane ne mafi akasarinsu, kuma duk maza ne. Cikin wannan jama'a yarinyar nan za ta fito? Gaba ɗaya ya rikice, ya rasa dalili, ya dinga jin tamkar ya ce ta koma gida, an fasa bikin karramawa. Kayan sun amshi jikinta kamar Balarabiya, fuskarta ta ƙara yin kyau. A yanzu shi da kansa ya gama amincewa kyakkyawa ce. Gaba ɗaya ya rikice cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. San baya buƙatar ganin Karime gaban waɗannan ɗimbin jama'ar da sunan za ta tsaya yin karatu. Ya zama dole su ba idonsa abinci, dan ba idon da zai kalle ta bai so sake kallon ta ba. Inda yake tsaye akwai tazara da inda suke. Dukkansu suna tsaye ne a bakin ajin da suke jiran umarni dan tsayawa jiran yi mata izinin surorin da za ta karanta. Wata ya hango ta nufo inda yake, fuskar ta lulluɓe da niqab. Malama, dan Allah tsaya. Ta sauri ta tsaya domin ta gane shi. Idan babu damuwa, dan Allah ina son aran abun fuskar nan taki. Ba damuwa, zan iya baka. Ta soma ƙoƙarin cirewa, ya ce oh no, bar shi kawai a fuskar ki har sai kin karasa wurin, ki ba Karima ki ce ta sa in ji Khalil. Yarinya ta ce ai na san ka, babu damuwa zan bata. Nagode, ya ce mata. Ba komai, ta faɗa lokacin da take tafiya. Tana zuwa wurin ta cire ta kira Karime. Gashi in ji mijinki ya ce na baki kisa. Karima ta dan bata fuska. Kin gan shi can mu yake kallo, dan Allah ki karɓa kisa. Tana daga ido ta hango shi yana kallanta, ta sa hannu ta karɓa. Ni fa bana son sawa, baya barin ido na gani sosai. Samira ta ce ai ko ya zama dole kisa, sai ki daga wannan yadda za a iya ganin idonki, in ya so sai ki dora da wannan gilas ɗin. Ta zaro farin gilas daga jakarta ta miƙa mata, ta sa, sannan ta sa gilas ɗin. Babban malami ya buɗe taro da addu'a tare da nasiha tsakanin amarya da ango. Ƙarshe ta fito ta karatun suratul Baqara tare da tafsir. Alhaji Ahmed mai nasara zuciyarsa ta tsuma da jin daɗin karatun Karime, ta burge shi ƙwarai da gaske. Ya dafa Alhaji Kabir, irin waɗannan yaran fa Alhaji ba su da yawa a duniya, kuma yawancin su rashin gata ke sawa a kasa gane baiwar da Allah ya musu. Ubangiji Allah ya biya da gidan aljanna, amin, inji Alhaji Kabir da yake jin wani irin farin ciki a ransa. Bayan an kammala dukkanin abin da ya kamata, abokan Abba da sauran jama'a duk sun wuce zuwa wurin walimar da Alhaji Ahmed mai nasara ya shirya a otal. Ya rage saura Khalil da yayi Junaid da Samir kawai a wurin. Su ma Khalil din kawai suke jira dan a motarsa za su tafi. Ya karasa wurin da ya ajiye motarsa, ana ɗaukar hotuna, ya ce da Karime, ke ku tafi gida haka, kwa karasa hotuna a can. Bai bar wurin ba har sai da ya ga sun tafi gida. Har lokacin zuciyarsa ta kasa yin sanyi. Samir ne ya dafa shi. Mutumi na, ka san fa yau muna tare da jama'a, ya kamata ka saki ranka, sai wani huci kake yi. Banni Samir, yarinyar nan ce take son ɓata mare, ta san wurin nan akwai maza da yawa, ta fito sai wani iya yi take yi. Da ja tsaki. Junaid, ni kuma ban ga laifinta ba, ta yi shiga mai kamala ai. Samir ya ce rabu da shi, yana son sa kansa cikin haukan kishi ne kawai. Haukan kishi? Yana na ta kalmar cikin zuciyarsa. Tabbas abin da yayi kama da na mahaukacin kishi. To me zai sa ne kishin yarinyar da na tsana kamar mutuwata? Ai babu, tunda shi kishi sai da so ake yinsa. Ina dai kishin aure na ne kawai da yake kanta.
Wannan ne ya ɗauke tunaninsa lokaci guda ya dawo da walwalarsa. Haɗuwa irin ta manyan mutane, 'yan boko da gogaggun 'yan siyasa. Tsarin komai yayi kyau a wurin nan. An ci an sha, an yi gaisuwar sada zumunci da taya murna. Duk abin da aka ci an kawo shi cikin gidan. Yawanci 'yan makarantar su ne ma ƙawayen nata da ƙawayen mama da 'yan uwanta. Ƙarfe 5:30 kowa ya watse, ciki har da sa'anta Ummul Hairi ya zama na babu kowa. Ita ma aka zo ɗaukar ta tai mata rakiya zuwa bakin mota. Fadila ce yake tsokanarta lokacin da take ƙoƙarin shiga motar. Karime, da a wani wuri na ganki ba zan gane ki ba saboda kyawun da kika ƙara yi. Dama na sha gaya miki cewa kina da kyau, gashi aure ya sa kin gane haka. Dariya kawai Karima ta yi tare da rufe Fadila murfin motar. Daidai lokacin motar Khalil ta shigo, suna tare da Samir. Fadila ce ta ce to ga angon naki nan ma Karime, kin yi sa'a, ban taba ganin mata da mijin da suka dace da juna ba kamar ke da angon nan naki. Karima ta kai hannu tana ƙoƙarin kaiwa Fadila duka, bata same ta ba ta goce ta nema ta dariya. Ke bakin nan naki baya gajiya da magana. Ai gaskiya ne, inji Fadila tana dariya. To na ji nagode, inji Karime. Ki gaida mama, ki miƙa min godiya ta, Allah ya bar zumunci. Amin, sai kin ganni, ciwon Fadila. Daidai lokacin da direban sai so matafiya, tana juyowa ta tarar har lokacin Khalil yana tsaye, Samir kuma ya gaba. To nan za mu sa aya sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wadda ta rubuta wannan littafi Bagidajiya na biyu, Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa, da waɗanda suka aiko mana da shi Ibrahim da Maryam da Nana Hawwa'u ƴaƴan Isa na Kankwana mai jama'a kwanan Singa, sai darakta da ke kula da wannan tasha ta biyu ta FM Radio Kano Hajiya Sa'a Ibrahim, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.